Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ina so a yi partagen bidiyon, a yi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka zo kai saurin ganin shi. Wannan bidiyo ina yin shi ne akan abu biyu. Na farko, da wani zance da ya taso namu na cikin ƙasar mu da kuma makwabciyar ƙasa Najeriya, wani abu da ya shahe ta ita ma, ko da ya shahe mu, duk abin da ya shahe ta. Na farko ina so in faro ta daga Najeriya. Ina kira ga hukumomin Najeriya, irin ɓacewar da suka yi, Allah Ubangiji ya sa su gane. Sun ɓace, Allah Ubangiji kuma ya gwada musu hanya su gane, dan mu mun san sun ɓace. Paske an ce in kaga kurma na gudu, ba ji na waye ba, gani na yayi. Mu duk abin da za mu gaya muku akan wannan, abin da muka gani ne. Na ji, na ga wata takarda da aka ce gwamnatin Najeriya sun yi sinye da Faransa ta zancen yadda za a gwada musu yadda za a karɓan haraji da menene. To kuturo ce daga ɗan ƙyace-ƙyacen nan muka faru. Wannan daga nan na Faransa ga farawa. Insha Allah kun yi installer Faransa kenan, ku tabbatar da cewa kun yi installer Faransa cikin ƙasar Najeriya. Kuma Faransa da take, an gaya muku, poison poison, babu wanda kai Faransa. Zaɓe a Najeriya, ku rubuta wannan date ku aje, ba ina muku baki ba ne, an ƙare zaɓe a Najeriya lahiya lau. An ƙare zaɓe na ƙwarai kuma a Najeriya. Ba kun san kun yi installer Faransa ba? To kun ƙare zaɓe na ƙwarai a cikin Najeriya. Sai dai in Tinubu ya ce bai so. Amma idan Tinubu ya ce zai so, in ya ce shekara 30 yake so, in dai wanda ya installer Faransa ta yi an ka yarda, to insha Allah ya gama. Faransa za ta iya wannan mirɗa mirɗa. Yau ko rashin lahiya ga Tinubu zai mutuwa, insha Allah sai an kai shi Faransa wurin magani. Kuma in ya je ko ya mutu, sai ta aza gwamnati. Sannan ku jiya. Wannan haka take. Wannan in dai a haɗa minahici ne, babu ƙasar da ta sha kan wannan abin kamar Najeriya. Wai in faɗa ma 'yan Najeriya nasu jiya. Kuma ku rubuta date magana gada ku aje. Wannan zaɓe naku mai zuwa Najeriya, Allah Ubangiji ya san da ba za ku yi shi lahiya ba. Allah dai ya tsare. Ba ni addu'a haka wallahi, ba baki nake muku ba. Amma idan Faransa ta yi installer ƙasar ku, zaɓe na ƙwarai kun ƙare shi a Najeriya. Wannan ku rubuta ku aje shi, sirri ne. Najeriya, idan ƙasar irin ƙasar ku Najeriya mai arziki, war kuka ɗauko Faransa kuka jawo ta ga jiki, sai kun yi inda kun sani. Kuma wannan magana za ku haɗe haka. Ku diba duk wani bambancin ƙabila da kuka ji muna nan muna ta rikicin shi a nan ƙasashen mu. Wallahi Faransa ta kawo mana shi. Kuma ta kawo mana shi makasudin wasu parti guda biyu, PNDS Tarayya da Limana. Waɗanga parti ba duk yadda Faransa za ta yi ta haɗa da sa muku wani abu ta sani, kuma sai ta yi shi kuma, amma ku ba ku iya ku gane fa, ba ku iya ku gane. Dai ita wannan shine special ɗinta nan. Wannan ba ku iya ku gane. In dai Faransa ta riga ta shigo ƙasar ka, to ka shiga uku. Mu da Allah Ubangiji ya kora mana ita da cikin ƙasar mu. Kai kuɗin manin wa, wai kudatar da aka yi a Niger, wai duka mutane sun so Faransa na san sun so wannan gwamnatin ne 100%. Wallahi ba haka ba ne. Kowa ya zo da nashi objective ne. Na farko, akwai waɗanda ko da aka yi wannan zaɓen tarayya ta ishe su, ta kawo musu nan. Na biyu, akwai waɗanda su kuma zaman Turawa cikin ƙasar shi ya ishe su. Waɗanga abubuwa biyu su ne makasudi, babban makasudin waɗanda Allah Ubangiji ya taimaki shugabanninmu suka samu goyon baya. Dan an ce in Allah na son shi kashe kare, shina mai ƙurji ga kai inda harshe ne bai kai balle shi lasa. To haka Allah Ubangiji ya kawo abin da Allah ta shi gyara shi. Za ni gaya muku wani abu, magana guda. Faransa, in ba ku manta ba, a lokacin da aka yi Bazoum, ta taɓa ta hurdo bambancin kabila ga hili ga hili. Dan ta ce Bazoum dan ba shi na Bahaushe na ba aka yi mai kuruta. Dan ba shi na Bahaushe ba ne aka yi mai wannan abu. Wagga kurutar da ba ta ba. Amma wadda aka yi ma Tandja da wadda suka sa aka kashe Bare, duka waɗannan baka taɓa jin wani abu ba. Abin da yasa na gaya muku cewa fartutukan nan suka samu na kabilanci a Niger. Yau waɗannan fartukan, idan kana ɗan wani parti, in ana son ka shigo wannan parti guda, for example zan baku, in an san kai ɗan Limana na, ana son ka zo tarayya, wallahi komi an iya yi maka yadda za a iya jayo ka a kaka tarayya. Ko wani alwashi ana iya ɗauka maka. Kai da kai zama cikin tarayya, in kana so ka kashe kanka, wanda ya taho daga wani parti ya yi ka daraja a cikin parti. Wannan shi ku rubuta ku aji. A Limanan ma haka ne, idan kana ɗan tarayya kana so ka ce ka koma Limana, to kai can na kake da daraja. Wannan abun sai Niger. Sai a Niger ake yin wannan. Da haka wannan maganganu nake gaya muku, ba ina musu sheri ba ne, ni abin da sani ne nake gaya muku. Bambancin kabila duka wanga kuwace kuwace da kaji muna yi, wallahi daga nan na ya taso wurin nan biyu. Mu tsaya mu gaya mu juna gaskiya. Wannan wuri biyu, Limana, PNDS Tarayya, su suka taso da wannan abin, su suka gwada ma ƴan Niger wannan abun.
'Yan Nijar ba su san wannan abin ba sai sako waɗannan parti biyu. Duk wani abun da an kai sai ga hili suka yi to ga mutane, ai dan yana ɗan kaza ne. Har abin ya kawo gare mu, har ya kawo ga kabilolin mu. Tun ana na faɗan parti kaza na, har ya hito daga ɗan parti, ai ba zabar mena a wannan Bahaushe na. Wannan abin daga can na ya taso. Kenan mu yi ƙoƙari, muna kira kuma ga gwamnati su yi duwar za su yi a samu a ciwo kan wannan matsalar. Matsala ce wadda ba ya karama ba ce idan aka sa mata ido, ba ƙaramar matsala ba ce. Abu ne wanda 'yan siyasa suka tai suka bar muna, tunda mun taɓa ji ga bakin 'yan siyasa wuce kai in dai kace kai ba ɗan tarayya ba ne, to ko kare ya hika daraja a Nijar. Kuma wannan wallahi ba ƙarya suka yi ba, gaskiya ne. Don ko il faut que mu gano wannan abin ba wai a.